Ka tanadi mahaukacin karenka don karen wani mugu. Na rantse da Allah, babu ran da ƙasar nan za ta taɓa zama lafiya matsawar ba mu yi maganin masu gajejjerun wandunan nan ba. 'Yan tada zaune tsaye, 'yan ta'addan addini masu haddasa fitina da rashin zaman lafiya, da duk matsalolin da kaga muna fuskanta a ƙasar nan da duniya baki ɗaya ta ɗinke da rashin zaman lafiya da fitinar addini da ta'addanci da zalunci na shugabanni, duka ya samo asali ƙarƙashin waɗannan mutane 'ya'yan haramun. Misali kaɗai in aka baka, ba sai an gaya maka sunansa ba, ka san da suwa ake magana. To ka tanadi mahaukacin karenka don mahaukacin karen wani mugu, kai ma zai maka amfani. Tit for tat ne kawai, da sun yi maka karama. Ku lura da mutanen nan fa, su fa ba rayuwarsu suke fuskanta su yi addinin su ko don su sadu da Ubangiji lafiya ba. Kullum suna lura da menene yake gudana a cikin rayuwar al'umma, abinda za ka yi na wani alkhairi su zo su aibata ka, su ce maka ba karɓaɓɓe ba ne saboda neman fitina. In ba haka ba, a wani addini aka koya maka kai da zaka je ka yi naka, ka bar naka, ka zo kana fuskantar na wani, ka ci mutuncinsa, ka aibata shi, ka zarafinsa, in ba neman fitina ba? Saboda haka yan fim, kuna ba mu mamaki, kuna ba mu kunya. Ga ku da yawa amma yawan ku ba shi da amfani. Wani ya zo da rigar addini kawai ya dinga aibata ku, ya ci zarafin ku. Kuna da 'ya'ya, kuna da mata, kuna da yayu, kuna da iyaye, kuna da 'yan uwa, kuna da abokan mu'amala na kirki. A zo ana fasikantar da ku. Ku kullum a baya kuke ci, ba ku san 'yancin kanku ba, ba ku san darajar kanku ba. Shi yasa muka yi muku creating committee, muka ba wa Malam Tijjani Faraga, shugaban masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, jagora ne shi, ba yadda bai yi ƙoƙarin ya haɗa kanku ba kuka ki. Saboda ga ku da yawa amma yawan ku ba shi da amfani, ba ku san yancin kanku ba. Shi yasa har kullum ake zuwa a ci zarafin ku, a ci mutuncin ku, ba yadda za ku yi. Da kun haɗa kai, muna da manya da jagororin bayan Allah a ƙasar nan da za su kwata muku yanci, da duk wani ya zo ya aibata ku ba tare da haƙƙin ku ba, ya zo ya ci mutuncin ku a matsayin ya muku nasiha, ba ta girmama ba, ba ta mutuntawa ba, kuna da yancin da za ku ja haƙƙin ku. Amma yanzu gashi nan, duk irin wulakancin da aka ga dama yi muku ake, ba kuma yadda za ku yi. Ku je ku duba, saboda suna tsinannu, malaman su bin 'yan siyasa suke yi da sauran azzalumai da masu kuɗin shan jini, su gina musu masallatai, su gina musu gidaje, su ba su manyan motoci, su ɗinka musu riguna, su ciyar da su, su shayar da su, su tafatar da su, su yi manyan tumbuna na haram da gumansu suka nemo. To don haka duk abin da za ka yi musu, ko da da haramun kake, kisa kake, ka samo kuɗin ka kawo musu, su a wurinsu halattacce ne, kana da lada a wurin Ubangiji. Shi wannan mai kyau ne tun da su ka baiwa. Amma matsawar ba su kai ma ba, sai sun ci zarafin ka, sun nemi fitina da kai. Abin da bai shafe su ba suke shiga, saboda ba su da karatun dama, ba karatun su kai ba, me za su karantar? Yau idan aka ce an daina zagi a cikin addini, to ƙungiyar masu ƙaryar sunna, ka gaya mun me za su karantar in ban da wannan zagin? Daga nan sai dai makabarta, don ba su da karatun da za su karantar. Saboda haka ku gane waɗannan fa ba addini suke yaƙa ba, wai addini suke ma hidima ba, tunda su ba su hidimta wa addinin ba, kai kuma ka zo ka yi, sai su zo su ce maka naka ba karɓaɓɓe ba ne, ba mai kyau ba ne. Ina nasu mai kyan da suka yi wa addini mu gani? Tafka tafkan masallatai da gidaje da motocin da 'yan siyasa suka ba su, sun tantance wannan halalin su ne, ba dukiyar bital mali ta al'umma ba ce ake ɗebowa a ba su, wasu dukiyan jini ne, wasu na kisan rayuka ne. Duka kun ji sun ce haramun ne. To in dai su za ka yi wa nasu, halak ne, amma in ba nasu ba ne, ba su kyala musulmi ba, ba su kyala kiristan ba, ba su kyala duk wani wanda baya aƙidar su, shi ba mutumin kirki ba ne in yayi. Ba mu san lokacin da wai su a addinin musulunci har an ba su damar yi wa wasu hisabi ba, da har su sun tsallake su, nasu mai kyau ne, suke iya wani hisabi su gane shi dan wuta ne ko shi dan aljanna ne, ko shi nashi karɓaɓɓe ne ko nasa mara kyau ne. Wannan wace irin rayuwa ce ta neman fitina? To dole sai mun tashi tsaye mun magance waɗannan 'ya'yan shegu, 'ya'yan haramun, 'ya'yan ta da zaune tsaye, 'yan ta'addan addini fitinannu. Sun san kansu kuma sun san aikinsu kuma sun san abin da ake faɗa a kansu gaskiya ne.